Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'du. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yanzu kuna tare da wannan gidan talabijin na Afirka 3. Har yanzu muna ci gaba ne a wannan shirin namu mai suna Rayuwar Zuciya, wanda idan kun tuna can baya, mun yi bayani ne akan ita karan kanta zuciya, da ita cewa tsoka ce a jikin ɗan adam, wadda idan ta gyaru, sauran ayyukan ɗan adam zai gyaru. Hakanan idan ta samu wato ainihin matsala, to gaskiya sauran ayyukan ɗan adam da dukkan ɗabi'u nasa za a samu wato ainihin matsala. To a wancan lokacin mun yi bayani cewa akwai abubuwa ɗaya bayan ɗaya wadda za mu dinga bayani, wadda ayyuka ne na zuci. Duk da idan sun tabbata a zuciya, ana ganin wato ainihin amfanin su a cikin ayyuka. Abu na farko kuma mafi girma ga baki ɗaya na ayyukan zuci, al-ikhlas. Al-ikhlas wato tsarkake aiki saboda Allah tabaraka wa ta'ala. Malamai sun raba ikhlasi wato zuwa ma'ana ta larabci da ma'ana ta istilahi. Ma'ana ta luga ita ce ma'ana ta larabci. In ka ce al-ikhlas, wadda ake cewa tsarkake abu, tsarkake abu, abu ya zamanto mai tsarki, ya zamanto ba a gwamutsa shi da wani abu mara kyau ba, ya zanto mai tsafta, ya zanto mai haske. A wannan ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ya yi ambato a cikin Alkur'ani mai girma na tsarkake aiki. Duk da shi ikhlas wani abu ne wadda baka iya taɓa shi da hannu, baka iya ganinsa da ido, amma wanda yake da shi yana samun wasu ɗanɗano na zaƙi, yana samun lada daban-daban wanda za mu yi bayaninsu daga baya. To da ma'anarsa ta larabci da ma'anarsa ta istilahi kusan duk abu guda ne wadda ke nuna tsarkaka na aiki. A istilahi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. A larabci tsarkake abu, amma a shari'ar musulunci ka tsarkake duk abin da kake yi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ka yi wannan abun domin Allah tabaraka wa ta'ala, kada ka yi shi domin wani. A shi yasa akhlasa yukhlisu ikhlasan, wato ai amhasa shay, kai tattace abu, ka tsarkake shi, ka gyara shi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya cewa a cikin Alkur'ani mai girma a cikin suratul Hijr, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Duk da akwai kira'a Illa ibadaka minhumul mukhlisin. To anan ma malamai sun yi ta bayani. Imam Tha'labi rahimahullah ya ce al-mukhlisina alladhina akhlasul ibadati lillahi ta'ala. Al-mukhlisin su ne waɗanda suka yi aiki saboda Allah. Amma al-mukhlasina alladhina akhlasahumullahu ta'ala. Idan aka zo da fata, su ne waɗanda Allah ta'ala da kansa ya tsarkake su. Mukhlisina wadda su tsarkake aiki, al-mukhlasina waɗanda su Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake su. Wa qala Zujaj rahimahullah fi qawlihi ta'ala wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasa. Mukhlasan kaga da fitansa, ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi. Idan kuma ka karanta da mukhlisan, wadda ya tsarkake aiki zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wal mukhlas alladhi akhlasahu Allah faja'alahu mukhtaran khalisan min ad-danas, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi, ya zaɓe shi, ya sanya shi baya cuɗanya mummuna da kyakkyawa wajen aiki na niyya zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Al-mukhlis kuma alladhi wahhada Allah ta'ala khalisan, wadda ya tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala cikakken tsarkakewa. Shi yasa ake cewa suratul Ikhlas qul huwallahu ahad Allahum samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. An sanya wannan sura sura ta ikhlasi saboda me? Sura ce wadda cikinta ga baki ɗaya kaɗai ta Allah tabaraka wa ta'ala ne. Bai haifa ba, ba haife shi ba, kowa yana nufin shi ne, kuma ba da wani mai taimaka mashi, ba mai kama da shi, shi shi kaɗai ke. ‘Yan uwa masu girma, wannan ikhlasin sai ya samu ake samun ayyuka. Idan bai samu ba, to ayyuka sun lalace. Shi yasa ake cewa kalimatul ikhlas ita ce kalimatul tauhid. Kalima ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wannan kalima ita ce kalima ta ikhlasi. A larabci, kamar yadda muka ambata, tarkin riya fi ta'ati shi ma ana ce mashi wato ainihin al-ikhlas. Mutum ya bar yi dan wani ya gani a cikin aiki na biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, shi ma ana ce mashi al-ikhlas. Ibn Qayyim rahimahullah ya ce al-ikhlas huwa ifradul haqqi subhanahu bil qasd fi ta'a. Yace lallai Ibn Qayyim Allah ta'ala ya kara mashi rahama, yace ikhlasi shine kadaita Allah tabaraka wa ta'ala mai tsarki da ɗaukaka da nufi da kuma biyayya. Duk wanda ya haka to ya samu cikakken ikhlasi a cikin ibada. Shi yasa aka samu cikin magabata Aljarjani rahimahullah ya ce al-ikhlas takhlisul qalba an sha'batu shawb. Wannan ikhlasin da muke bayani ita ce mutum ya tsarkake zuciya daga dukkan abin da ke iya jawo mata wato ainihin barna. Hakanan kuma daga cikin magabata an samu bayani akan wannan zuciya wadda ya kamata a ce lalle kowannenmu ya daidaita ya kuma wato ainihin fahimta saboda ya dace da abin da ake buƙata. Wa qala ba'dhum al-ikhlas an la tatlub ala amalika shahidan illa Allah wala mujaziyan siwa. Kar ka buƙaci wani ɗan adam, kar ka buƙaci wani ɗan adam Ya zamanto shaida akan aiki da ka aikata sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma kar ka saurari wani yabo, kar ka saurari wani wato ainihin godiya idan ba a wajensa ba Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa wasu magabata suke cewa wa an yakuna al'amal lillahi ta'ala, kai zanto aikinka ga baki ɗaya ka yi shi ne ba dan kowa ba sai dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa masu girma, a daidai wannan gaba ne za mu tuna ma junanmu cewa lallai in mutum ya yadda ya wani aiki ba dan Allah ba, to ya samu matsala wajen ikhlasi. Idan ya yi dan wani, idan ya yi dan ayaba, idan ya yi dan ya shahara, idan ya yi dan a sani, idan ya yi dan a cewa ne, to wannan aiki Allah ta'ala ba zai karɓe shi ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala tuni ya riga ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Allah bai umarci mutane ba sai dan su bauta mashi da ikhlasi, suna ma tsarkake ayyuka zuwa gare shi. Addini daman nasa ne, sai ka yi wannan addinin da ayyukan da za ka yi cikin wannan addini duka dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ka da zaɓin ka yi wani abu wa kanka balle ka wa wani. Shi yasa ba za a yi sakayya ba gobe kiyama sai akan ayyuka wadda aka yi domin Allah. Duk wani wadda ya wani aiki ba domin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, to wannan mutumin ba zai samu sakamako ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayani, ya ce innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ayyuka ga baki ɗaya na ɗan adam ana gina su ne bisa niyya, ana gina su ne bisa niyya. Idan mutum ya yi aiki niyyarsa ba ta da kyau, amma aikin ta yi kyau, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi wannan aiki ba. Idan mutum ya yi aiki bayi da kyau kuma niyya bayi da kyau, to wannan ya ƙara ma kansa bala'i bisa bala'i. Saboda shi Allah yana kallon zukata ne, Allah baya kallon wato ainihin ayyuka, yana kallon niyya can ciki, yana kallon tsarkaka an yi dan shi ko ba dan shi ba. Shi yasa ayoyi suka zo masu yawa. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka gaya musu sallan da nake yi, inna salati wa nusuki, da yanke-yanke da nake yi, wa mamati, da mutuwata, wa hayati, da rayuwata, lillahi rabbil alamina, dukka na miƙa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, la sharika la, ba zan haɗa shi da wani a cikin aiki ba. Saboda mafi girman sharri ga ɗan adam ya yi shirka, ya haɗa wani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bizalika umirtu, wannan shine umarni da aka bani. Wa ana awwal muslimin, ina cikin farkon wanda suka miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa masu girma, wannan ɓangare da muke bayani a kansa na mutum ya miƙa komai da komai ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine more rayuwa. Amma idan mutum ya kuskura, shedan ya ruɗe shi, ya halaka shi, ya yi aiki ba don Allah ba, to wannan ya sha wahalan banza. Allah Tabaraka wa ta'ala shi muke roƙa ya sanya ni da ku baki ɗaya cikin waɗanda suke gyara ayyukansu kuma suke ikhlasi cikin ayyukansu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.